Rundunar sojin Jamhuriyar Nijar ta ayyana daƙile wani mummunan hari da wasu 'yan ta'adda suka yi yunƙurin kawowa a cibiyoyin samar da man fetur na Jamhuriyar Nijar a Gadam, kamar yadda wani rahoto ya fito daga rundunar sojin ta Jamhuriyar Nijar a ranar jiya. Cikin wata sanarwa da aka fitar inda ake cewa rundunar sojin Nijar ta sanar da cewa a ranar Talata 10 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 3:30 na rana ta samu nasarar daƙile wani mummunan hari da wasu mahara suka kawo da makamai kan cibiyar da samar da man fetur da ke Jabaila a Gadam. A cewar sanarwar ma'aikatar tsaro ta ƙasa ta fitar, sakamakon martani cikin gaggawa da ƙarfi da sojojin tsaron Jamhuriyar Nijar FDS suka yi wajen daƙile wasu mummunan hari da wasu 'yan ta'adda suka kawo, inda suka yi nasarar ƙwace kayayyakin yaƙi da kuma kayayyakin soja da maharan suka zo da su. Sakamakon jajircewar da dakarun sojojin Jamhuriyar Nijar suka nuna wajen daƙile wannan mummunan harin, shi ya yi sanadiyyar tilasta ma wannan maharan suka bar makamansu da motocinsu, inda sojojin na Nijar suka yi nasarar kama waɗannan kayayyakin. Sanarwar ta ƙara da cewa maharan sun zo ne cikin motoci kimanin guda 10 na yaƙi, amma kuma an bi su da farmaki mai tsanani wanda ya tilasta musu tserewa, kuma aka ci gaba da bin su, sun tsere ne har zuwa cikin ƙasar Chadi, inda ana sa ran cewa daga cikin ƙasar Chadi ne ma maharan suka fito suka kawo wannan hari a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Hukumomin Jamhuriyar Nijar na soji sun danganta wannan hari da ƙungiyar 'yan tawaye mai suna MPLG ƙarƙashin jagorancin Mohamed Kone, wanda ke adawa da gwamnatin CNSP. Ƙungiyar MPLG kanta ta ɗauki alhakin kai wannan harin. Ma'ana dai ƙungiyar ma da kanta ta ɗauki alhakin ita ta kawo wannan harin a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Dama ƙungiyar ta MPLG ƙarƙashin jagorancin Musa Kone a watannin baya ta riƙa iƙirarin kai hare-hare a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar akan ababen more rayuwa da kuma kayayyakin bututun mai na ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar daga ƙasar Chadi. A wasu rahotanni da tuni wasu kafafen yaɗa labarai suka fara yaɗawa, inda suke cewa ana zargin ƙasar Chadi na da hannu wajen ɗaukan nauyin aiwatar da wannan hari da aka kawo a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Inda suka yi misali da cewa a sati 2 da suka gabata shugaban ƙasar Chadi ya kai wata ziyara a ƙasar Faransa, inda ya samu ganawa da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda sun ɗauki wani dogon lokaci suna ganawa. Ranar 2 ga watan nan da muke ciki, an ce wata jarida ta rawaito cewa shugaban ƙasar Chadi da kanshi ya karɓi baƙuncin Musa Kone a cikin ƙasar ta Chadi, inda aka ce Musa Kone ya shiga cikin ƙasar Chadin kuma shugaban ƙasar Chadi yake kula da shi kafin a kai wannan harin a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Mutane sun danganta wannan al'amarin bai rasa alaƙa da ziyarar da shugaban ƙasar Chadi ya kai ƙasar Faransa. Bayan dawowar shi ne daga ƙasar Faransa, wannan shahararren ɗan ta'adda wanda ke adawa da mulkin gwamnatin CNSP tun daga lokacin zuwan su akan wannan mulki, tuni dai ya nuna adawa da wannan mulkin, inda a baya ya yi ta ikirarin kai hare-hare a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar domin kawo cikas a cikin tafiyar gwamnatin CNSP. Kwatsam a ranar 2 ga wannan wata da muke ciki sai aka hange shi a ƙasar Chadi, inda aka ce shugaban ƙasar Chadi shi ya tarbe shi kuma shi yake kula da shi. Sai a ranar 10 ga wannan wata da muke ciki aka kawo wannan hari, wanda wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Musa Kone kin ta ɗauki alhakin ita ta kawo wannan hari. Na ne fa al'umma da dama abin ya ɗarme musu kai, suke ganin cewa to da kit in ba akwai hannun Idris, shugaban ƙasar Chadin shi ya ɗauki nauyin wannan al'amari, ko kuma ta hanyar shi ce aka ga wannan al'amarin aka kawo wannan hari. A kowane lokaci ƙasar Faransa tana ƙoƙarin ganin cewa sai ta yi yadda za ta yi ta kawo ma rundunar sojin ƙasar Nijar hari. A duk lokacin da kuma ta yi yunƙuri, ƙasar Nijar za ta samu nasarar daƙile wannan mummunan al'amari wanda suke son aiwatarwa. Ƙasar Faransa ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, yanzu tana ganin al'amura sun fara daidaituwa a ƙasar Nijar. Duba da cewa tana dogaro ne da ƙasar Faransa, ta kufanin ta gani kuma yanzu an fara samun kyakkyawar alaƙa tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Najeriya, yanzu kuma tana neman mai da hankali tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Chadi. Duba da cewa ƙasar Nijar da ƙasar Chadi ana sa ran akwai kyakkyawan alaƙa, domin a kwana-kwanan nan ma.
Firaministan ƙasar Nijar tare da wasu manya-manyan gwamnatin CNSP sun kai wata ziyara na taya ƙasar Chadi murnar cika wasu shekaru, inda aka gudanar da wani biki na raya al'adun ƙasar Chadin tare da hukumomin jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka yi a kwanakin baya, inda shugabannin ƙasashen AES suka turo wasu ministocinsu cikin ƙasar, inda aka raya al'adun tourism a cikin ƙasar tamu. Haka ma ƙasar Chadi a kwanan nan, a yanzu haka ma wasu al'umma suna ƙasar Chadi cikin manya-manyan magabatan ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Ya kuke ganin alaƙar jamhuriyar Nijar da ƙasar Chadi? A kwanakin baya wasu ma suna tunanin cewa ƙasar Chadi za ta iya shiga ƙasashen AES, duba da cewa suna kyakkyawar alaƙa. Yanzu kuma sai gashi wata takaddama ta fara tasowa daga ƙasar Chadin. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan bidiyo wanda muka shirya muku. Za ku iya kuma yi liking in wannan bidiyon, domin bidiyon hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar sama muku wasu zafafan labarai a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar.